Me sunanki?
Sunana Hauwa.
Shekaranki nawa da haihuwa?
Shekara 23.
Ina aka haife ki?
An haife ni a Jigawa.
Me addininki?
Musulunci.
Me sunan babanki?
Sunan shi Inusa.
Me sunan mamanki?
Sunanta Safiya.
Kina da aure?
Eh, na taɓa yin aure.
Akwai abin da muke kira word of caution, waton gargaɗi kenan. Kina son na yi miki shi da Hausa ko na yi miki shi da Turanci?
Ka yi min shi da Hausa, ranka ya daɗe.
Sunana DSP Hussaini Gimba. Ina aiki ne a ƙarƙashin ofishin Inspector General Police da shugaban 'yan sanda kenan na Najeriya. A sunan ofis namu IG Special Tactical Squad. Ina ƙarƙashin DCP Kole Yusuf. Na yi niyan gabatar da ke a gaban kotu. Kina da bayanin da za ki yi mun?
Ina da bayani, ranka ya daɗe.
Ba zan tilasta ki ba ko na yi miki alkawari don ki gaya mini gaskiya. Amma komai kika faɗi zan ɗauke su haka a record kuma a rubuce, kuma muna yi amfani da shi a matsayin shaidu a kanki a gaban kotu. Kin yadda?
Na yadda, ranka ya daɗe.
To ki mun bayani.
To, da farko dai sunana Hauwa Yunusa. Shekara na 23 da haihuwa. Da farko an yi min aure, auren gida. Da aka min auren gida na zo na rabu da miji. Sai na ƙara yin wani auren.
Me sunan mijinki na fari?
Na fari sunansa Shu'aibu.
Me ya haɗa ku?
To, auren dangi, kasan auren Fulani, an mun auren lokacin tun ina ma ƙaramar yarinya, lokacin shekaru na basu kai ba aka mun auren. Da na zo na yi girma sai na ce kuma ba na son shi, sai aka raba auren. Sai na zo na auri wani, sunansa Jibrin Wakili, wanda da shi na samu ya, mun samu ƙaruwa har na haihu, sunan 'yar Habiba. Muna tare da shi sai na zo muka rabu da shi, sai na zo na rabu da shi. Irin rashin jina sai na zo na rabu da shi. Sai na zo na ƙara yin wani aure. Sunan mijin da na aura sunansa Isa, amma ya rasu. Watan mu 3 kwata-kwata Allah ya mishi rasuwa.
A wani gari ya rasu?
A Kafanchan.
Me ya kashe shi?
Ya ƙanin yayan maman shi ne ya kashe shi, saboda baya jin magana.
Wani irin laifi yake yi?
A lokacin suna satan shanu, suna satan shanu irin su doya haka, su wake, suna sata su kai kasuwa su sayar. Lokacin kuma suna satan shanu, ba zan ɓoye ba. Sai yayan maman nashi sai ya ce to yana jan 'ya'yan shi zuwa wajen wannan satan. Saboda haka bai yarda da wannan abun ba, sai ya sa aka kashe shi.
A wani gari kuka zauna da shi?
Mun zauna da shi a Gora. Gora wajen Nasarawa.
Bayan wannan fa?
Bayan wannan da na zo na gama zaman takaba, sai ƙanin babana sai ya ce akwai abokinsa yana zama a gidan shi, yana yin komai a gidan shi. Saboda haka kuma yana so ya yi aure, ya ƙara aure, don matan shi uku, amma yana so ya ƙara aure, kuma yana so ya samu ƙaramar yarinya. Sannan kuma yana so ya auri Fulani. Shine sai ya ce to yana so ya haɗa mu. Sai na ce mishi to ba matsala, ba damuwa. Sai aka zo aka haɗa aure na da shi. Ba mu daɗe ba da shi, shi ma na zo ƙawaye, irin ƙawayen bariki, 'yan iska, su ana ta zuga ni, sai na biye musu, wannan ba na jin magana, sai na biye musu. Yana so na sosai, duk abin da nema wurin shi yana mun, sai muka zo muka rabu.
Shi ɗan ina ne?
Shi asalinsa ɗan Zamfara ne, amma yana zama a Masaƙa Nasarawa.
Su waye ne wayannan ƙawayenki? Me sunansu?
Akwai wata ƙawata Maryam, akwai kuma wata Ummi, amma Ummin ta yi aure, Maryam ɗin kuma tana Lagos, tana zama a Lagos ne. Akwai kuma Zainab, Zainab ɗin ita ce wacce wannan da ta rasu yanzu.
Muna son ki mana takaitaccen bayani akan 'yan group naki da kuke aikin ta'asa da su, da sunayensu.
Group na ɗaya shine akwai Isa, akwai Hassan, akwai Arziku, wanda kowa ya san cewa suna fashi da makami ne, suna tare hanya.
Ina kika haɗu da su?
Na haɗu da Isa Tun lokacin bani da wayo, ina sai da ina kai nono a wajen masu tifa. To lokacin ban san cewa ya riga ya zama barawo ba, ya riga ya zama dan fashi da makami. Lokacin ban sani ba, sai yana shan nono a wurina, yana zuwa ya sayi nono da mishi ya sha. Sai zai zo muka zama friend da ni da shi, muna abota. Sai aka zo abun ya yi girma, suna zuwa su yi fashi da makaminsu. Sai ranan sai ya ce in kawo mishi wasu mana mutane haka wanda za su yi kidnapping su samu kuɗi. Sai na ce mishi a'a, abun harkan har ya kai haka? Sai ya ce eh mana, saboda in su ma sun samu, ni ma za a ban nawa kason. Sai na ce to shikenan. Ya ce in samu ko cikin samari na in kawo musu. Sai na ce mishi, sai na ina zo, sai na yi dariya, sai ce kai ɗin nan. Sai ya sani ina da samari manya manya masu kuɗi haka. Sai ya ce to shikenan, na samu zan kawo mishi.
So nawa kika kai musu mutane?
So uku na kai musu.
Na fari a wani hanya kika kai aka ɗauke shi?
Kamar zan yi fitsari haka.
A wani hanya?
Kamar a ce saurayina ne.
Eh, na ce wani hanya aka ɗauke shi, a wani wuri?
A can hanyar Nasarawa ne.
Nawa aka bayar na fari?
Na fari an ba da miliyan 2 ne.
A lokacin da suke fitowa, wani irin makamai suke fitowa da shi su Isa ɗin?
Suna fitowa da AK ne.
A cikin kuɗin da aka ansa na fansa miliyan 2, nawa aka baki?
Eh. Suna bani 200,000 haka, 300,000, 100,000 haka. Ran da ba su samu ba 100,000, ran da ba su samu kuɗin sosai ma 50,000 suna bani.
Wannan dai miliyan 2 ɗin, nawa aka baki a ciki?
Wannan miliyan 2 ɗan bani 200,000 ne a ciki, saboda suna da yawa.
Wayanda suka fito?
Eh, wanda irin sun je sun aje mutum an kawo kuɗin. Ko nawa ne aka kawo, da yake suna da yawa, za a rarraba kashi kashi, kowa ya samu.
To, na biyu kuma, na farin nan, me sunan wanda kika kai?
Sunansa, ga sunansa Adamu.
Ina yake da zama?
Yana zama a Masaƙa ne.
Na biyu kuma ina kika samo shi? Saurayinki na biyu da kika kai.
Na duka suna zama a wajajen Masaƙa ne.
Okay. Me sunan na biyun?
Sunansa abin, ga sunan shi nan. Da yake mun haɗu da shi ba mu daɗe da shi ba, kuma ya yarda da ni sosai. Ga sunan shi nan. Sun muna kiran shi Alhaji, amma asalin sunan nashi ne ba su asalin sunan shi ba, muna kiran shi Alhaji. Na manta da asalin sunan shi.
Nawa aka ansa a hannun shi? Nawa aka ansa?
Sun an anshi miliyan 1.
Kwanan shi nawa a hannunsu?
Bai daɗe ba, kwanan shi 2.
Na farin fa kwanan shi nawa?
Na farin kwanan shi ma kwanan shi 3.
Kwanan shi 3. To na biyun nan, kada mu abun nan, na biyun nan nawa aka baki a ciki? A miliyan 1.
Na biyu ɗin nan miliyan 1 da suka karɓa, sun ce mu in yi haƙuri, ga 50,000, in yi haƙuri da shi. Saboda su ma wasu ma ba su ma samu saboda kuɗin ba su da yawa.
Na ukun fa me sunan shi?
Na ukun sunan shi, ga sunan shi nan. Sunan shi Alhaji Ismail. Sunan shi Alhaji Ismail.
Nawa aka ansa?
Shi kuma ba a karɓi wani kuɗi da yawa a wurin shi saboda bai da kuɗi sosai.
Eh, nawa aka ansa?
500,000 aka ansa.
Nawa aka baki a ciki?
20,000 aka bani.
Kwanan shi nawa a wurinsu?
Kwanan shi 5.
Bayan wannan kin ƙara yi mana bayani bayan wannan group ɗin da kike da na fari.
Na'am.
Kin yi mana bayani akan bindiga wanda yake mun shiga daji tare da ke, kin kai mu wurin da kika binne ba mu gan shi ba, mai kiran pistol. Ya aka yi kika samu wannan bindigan kika mallake shi?
Hassan ne ya sayar min da shi.
Akan nawa?
Akan 150,000.
To amma kin kai mu wurin da kika binne bindigan, mun tona ba mu gani ba, me kike tuhuman ya faru?
Eh to, da muka na wajen da na kai wajen na je na binne bindiga. To lokacin na je da wani sunan shi Usaini. Da na je da shi muka je aka binne, sai ya ce mun yana so ya karɓa, yana so ya aro. Saboda haka in ba shi aro.
Shi Usaini ɗin abokin waye ne?
Abokin su Isa ne.
Me ya sana'an shi shi ma?
Shi ma duk group nasu ɗaya ne. Shi ma sana'an shi kenan.
Bayan wannan a bayanin ki kin ƙara bayanin wani group da kike tare da su wanda yake suna zama Kano. Kina iya kira mana sunayensu?
Akwai Ula, akwai Wise, akwai Shola.
A cikinsu kin kuma ƙara kiran sunayen wasu mata wanda yake duk kuna tare da su.
Eh, akwai Maryam, akwai Tima, akwai Aisha.
A cikin matan nan guda uku da kika abin nan kika kira da ke ku huɗu, wani irin bindiga kuke ɗauka?
Suna da ƙarami ne, ƙarami.
Mutane nawa ke da bindiga a cikinsu?
Mutane biyu.
Da waye da waye?
Da Maryam da Tima.
To, mazajen fa suna da bindiga?
Eh, suna da shi suma.
Bayan wannan, wani gari da wani gari da ina kuke zuwa kuke yin ta'asa da wayannan group ɗin na biyu?
Eh, wayannan suna ɗauka na zuwa birnin Zamfara, Sokoto, Kebbi, sai Kano da Katsina kuma.
Kun taɓa fita ƙasashen waje haka? Kun je kun yi aiki da su?
A'a, ba mu taɓa ba.
Duka abin da kuke a Najeriya ne?
A Najeriya ne.
Okay. To, za ki mana takaitaccen bayani akan case ɗin da ya sa muka kama ki kika zo hannunmu, wanda yake watan case ɗin criminal conspiracy, armed robbery, kidnapping, unlawful possession of prohibited firearm and culpable homicide, wanda yake ya kai ga kisan wata da ake kira Zainab. Ko in Eh?
Ƙawata. Kuma ƙawata.
To, ki mana bayani yanda aka yi ta salwanta.
Zainab ƙawata ce. Ni da ita muna tare, amma ba wai muna zama gida ɗaya ba ne, kowa da ɓangaren nashi. Tana zama a wuri daban, tana haya a wuri daban, ni ma ina haya a wuri daban. To, da muna zama a wuri daban, muna zama a wuri daban.
Eh, ina jin ki.
Tana zama a ɓangaren ta daban, ina zama a ɓangaren, amma ba unguwa ɗaya ba, amma ƙawata ce. Ko za a bani dama in ba da farkon haɗuwana da ita, ko kuma in kai labarin ƙarshe kawai yadda aka yi har aka kashe ta?
Eh, inda na gaya miki maganan ga da yake gaya mana, ba tilasta ki muka yi ba.
Na sani.
Kuma ba alkawari muka yi miki ba za mu baki wani abu. Kina son ne ki gaya ma hukuma gaskiya abin da ya faru. Eh, amma muna son ki mana bayani ne akan kisa da aka yi mata.
Gaskiya ne. Na san ku masu adalci ne. Ba kwa tilasta mutum ya faɗa muku abin da ba haka ba. Kuna gaya, kuna barin mutum ya faɗi abin da ya san ya aikata.
Ina jinki.
Na sani. Ita wannan Zainab ɗin ƙawata ce. Ina tare da ita. To, sai tsautsayi ya faru, ko in ce rashin hankali, rashin ji da neman abin duniya. Shine ranar ina zaune, sai wannan Isa ɗin ya kira, wannan ɗan group ɗin namu, sai ya kira ni ya ce mun, "Kai wance, ba fa ba mu da kuɗi, za ki iya kawo mana wata mu yi kidnapping ko wani?" Sai na ce mishi, "Kai, wai ku kuɗin baya isan ku ba ne?" Sai shi, "Ai kuɗi baya isa." Shi Isa kenan. Sai ya ce mun, "To shikenan, akwai ƙawata, wannan ƙawar tawa da yake gana da ita, ya san za a samu kuɗi a ɓangaren ta, in kawo musu mana." Sai na ce mishi, "A, ba zan iya ba, zan kawo saboda ƙawata ce, muna tare. In ta samu tare za mu ci, in na samu tare za mu ci, in ban da shi tana da shi, ina da shi, in ban da shi tana da shi, ina da shi, in kuma haka ita ma bata da shi, ina da shi, tana da shi." Sai na ce ba zan iya ba. Sai ya ce, "Hawa, ba kuɗi ba ne za a karɓa?" Sai na ce, "To shikenan." Sai na kira ta, muna zaune. A ta mun magana da farko, ta ce mun, "A wance, in kika samu wani malami haka ki mun magana mana." Sai na ce mata, "Malami kuma? Wai ke malaman ba sa isan ki?" Sai ta ce a akwai kuɗinta da mijinta, tsohon mijinta AIG, da suka yi aure, ta ɗauke mishi kuɗi. Wannan kuɗin kuma na san lokacin da ta ɗauka don ta gaya min, kuma na sani. Ta ce to tana son ya kira ta, ya dawo mata da wannan kuɗin da ta maida mishi. Dan ta ɗauki kuɗin, iyayenta ba su yadda ba, suka ce ta maida mishi da kuɗin shi. Sai ta ce to, amma tun da ta riga ta maida kuɗin, tana so ta samu dai wanda zai mata aiki. Wannan tsohon mijin nata AIG ya kira ta da kanshi, ya ce mata ga kuɗin ta, ta zo ta ansa.
Nawa ne kuɗin?
600,000 ne. Dan ya mata alkawari zai saya mata mota Marsandi. To da suka yi auren bai saya mata ba. To irin tana jin haushin wannan al'amarin. Ta ce to tana so kar ta yi asara da yawa, ya kira ta da kanshi ya maida mata da wannan kuɗin 600,000. Zan ce mata to shikenan. Sai muka yanke magana, sai ce mata in na samu, in na ji labarin malamin ko bokan, zan yi mata magana. Sai ce mun to shikenan. Sai muna zaune, Sai na gaya ma Isan, a'a, maganan ka ka zo da shi a daidai, don dama ta gaya mun in na samu boka ko malami in gaya mata, don na kai ma ka san mutum tawa ba za ta shiga cikin daji ba. Sai ce mun to an zo daidai gurin yadda za a yi a kidnapping nata kenan. Sai na ɗauke ta, sai na kira ta, na ce ke, an samu bokan fa. Sai ta ce haba. Na ce mata eh. Sai ta ce mu yaushe za mu je? Sai na ce mata ta sa rana. Sai ta ce to yau Juma'a tana da wurin zuwa, sai za ta je gurin wani saurayinta, amma in bari ranar Asabar sai ta zo sai mu je. Sai na ce mata to. Sai ranar Asabar sai ta kira ni. Da ta kira ni sai ta zo, sai muka tafi. To already dama mun riga mun haɗa baki da ni da Isa. To shi ma riga ya je ya haɗa baki da Hassan da Arziku. So ga inda za a je a haɗu, ya je ya nuna musu wurin da za a je a haɗu, inda za mu je musu.
Me sunan wurin?
Uke, wajen Nasarawa.
To.
To sai muka je, sai ta zo, duk tana zuwa masaka sai ta kira ta ce mun ga ta ta zo.
Da me ta zo?
Da motar ta ta zo, Hennessy.
To.
Ta zo, da ta zo masaka daidai Orange Market.
Wani kala ne motanta?
Custom colony.
To, ina ji.
Sai ta ce mun ga ta ta zo, tana Orange Market. Sai na ce mata to. Sai na ɗauki mace, sai na kira Isa, sai na ce a ga mutum ya tafa ta taho, ka zo mu wuce. Sai Isa ya ce to yana zuwa. Yana zuwa, su da ya zo sai muka hawo abin nan mota, motar nata kenan. Da muka hau mota muka je daidai Uke, daidai hanyar da za a shiga, sai ta yi parking, don lokacin damuna ne, hanyar bai da kyau, motan zai iya kafewa. Sai ta yi parking motan ta. Sai ya ce to mu hau mashin. Shi Isan ke sai ce mu hau mashin, idan muka hau mashin za mu ga wani fadama a gaba, mu tsaya daidai fadama mu jira shi. Sai na ce mishi to. Sai muka hau mashin ni da ita, shine ma ya tarba mai mashin din. Sai muka hau, muka bashi na 100, sai ya kai mu daidai fadaman, sai ya ajiye mu ni da ita kenan. Sai shi kuma sai ya samu mashin ma sai ya hau, sai ya bi mu. Already da dama su wannan Arziku da Hassan suna shan cikin dajin suna jira. Muna zuwa sai ya zo shi ma sai sami, sai sauka daga mashin, sai muka shiga cikin dajin. Da muka shiga cikin dajin, shi Arziku shine boka. Sai suka ce mu, sai wannan Hassan kenan sai ya ce to mu rufe fuskokinmu, mun zo gurin boka, barka da zuwa, barka da zuwa, kar mu musu sallama. Da muka ce salamu alaikum, suka ce kar mu musu sallama, nan wajen boka ne, ba a yin sallama. Sai muka ce to, muka shiga muka zauna a gindin bishiya. Sai suka ce to mu rufe fuskokinmu. Sai dukan mu ni da ita, sai ta jagile ta rufe fuskanta, ni ma na jagile na rufe fuska na, irin azin kar ma ta abin nan ta yi tunani har da ni muka haɗa baki. Sai da muka rufe fuskar ni da ita, sai shi wannan Isa sai ya ce to me take so, aiki me take so a mata, wani irin aiki take so a mata? Sai wannan Hassan sai ya ce a bari mu tambaye ta, ai kai ne babban ogan, bokan zai fito, ta faɗi irin aikin take so a mata. Sai ta ce ita tana akwai tsohon mijinta da ta rabu da shi, to ta ɗauke mishi kuɗi 600,000, amma ya je ya kai ƙara an maida mishi da kuɗin. Amma saboda haka tana so a mata aikin da zai kira ta da kanshi ya ce ga kuɗin, ta dawo ta zo ta karɓi kuɗin. Kuma ya mata alƙawarin zai saya mata mota Marsandi, bai saya mata, tana so a saya mata wannan motar. Sai sannan kuma akwai samarinta guda biyu, su ma tana so ta mallake su yadda ta yi da su. Sai Hassan sai ya yi dariya, sai ya ce to shikenan, ai karki damu. Sai ce kin zo da kuɗi ko? Sai ta ce a'a, bata zo da wani kuɗi ba, amma aiki ya shi za ta biya, ai ko nawa ne in dai aiki ya riga ya shi. Sai ya ce to shikenan. Sai ya ce to bari bokan ya fito. Sai wannan Arziki kenan sai ya fito. Da ya fito sai ya ce to ha ha ha, irin yadda dai boka yake yi a cikin daji, yadda boka yake. Sai ya fito. Sai suka da ya fito, sai wannan Hassan sai ya ce ba ki zo da kuɗi ba? Sai ta ce eh, bata zo da kuɗi ba. Sai ya ce za ki zo wurin boka ba ki zo da kuɗi ba? Sai ya wanka mata mari. Shi ma wannan Isa sai ya zo sai ya wanka mata mari. Da ya wanka mata mari sai ta ce to, sai suka ce to tunda bata zo da kuɗi ba, za ta ba da ATM card ɗinta, za ta ba da pin.
Pin number.
Pin number. Sai ta ce ba za ta ba da ba. Sai suka ce a za ta ba da. Sai suka dinga dukan ta ɗin. Da suka dinga dukan ta, ni mun zo duka mun rufe fuska, ba za ta yi tunanin plan ba ne muka haɗa mata har da ni.
ATM card ɗin na wani banki ne?
Na Access Bank ne.
To.
Sai ta ce musu, da ta ji duka, sai ta ce musu ai ga pin ɗin ko 33 ne 22 ne 33, na manta dai.
Sai suka gaya mata, sai shi Hassan sai ya ɗauki PIN number. To da suka dinga dukanta, suka dinga dukanta, suka dinga marinta, sai ya zo, sai shi wannan Arziku sai ya ɗauko dutse ya dinga buga mata.
A ina ne aka buga mata dutse?
A kai. Da ya ɗauki dutse ya buga mata, sai ya ƙara ɗaukan dutse kuma sai ya buga mata a nan ɗinta, sai ya buga mata. Sai shi wannan Hassan sai ya ƙara ɗauko wani kuma sai ya ƙara buga mata. A nan dai har ta mutu. Ina da ta mutu, da suka ga dai ta mutu, sai wannan Hassan ya ce to ga wayanta, ya ɗauko wayanta.
Guda nawa waya?
Wayoyinta guda biyu. Sai ya miƙo min wayoyin, sai ya ce to ga wannan ƙarama, wannan ya ɗauka Arziku kenan ya ɗauki ƙaramin, wannan kuma babban ya bani in je in sayar in haɗa musu kuɗin. Sai na ce to, sai na karɓi wayan.
Tana da gwal a wuyanta?
Ba ta da gwal a wuyanta, amma tana akwai agogo a hannunta, sannan kuma akwai yan kunne a kunnen ɗinta.
A yan kunnen da agogon gwal ne?
A'a, ba na gwal ba ne.
To an cire su?
Ba a cire su ba. Daga nan da aka gama dai, sai suka ce min to motar tun da har ba kuɗi, ba su samu kuɗi a wurinta ba, ga PIN nata ta faɗa. Sai muka je da sai muka koma, sai muka duba cikin motan ko za mu ga ATM card ɗin.
Da ke da wa kuka je cikin motan?
Ni da wannan Isa. Da muka je muka bincike cikin motan, ba mu ga ATM card ɗin ba. Sai muka sai wannan, sai Isa ya ce mu to tunda na san gidanta, zan je ɗauko PIN a abin nan ATM abin nan card nata. Idan na ɗauko, zan je banki in cire kuɗi. Idan na cire kuɗin, sai in kira, sai in ba su.
Da misalin ƙarfe nawa kuka je wurin su?
Lokacin 12 zai wuce gaskiya.
Misalin ƙarfe nawa kika je gidanta?
Eh, washe da na abin ya faru, ban je a kwana ɗaya ba, sanda abin ya yi kwana 2 kafin nan sai na je gidanta.
Wani makulli kika yi amfani da shi kika buɗe gidanta?
Makullin gidanta.
A jikinta kuka ɗauka?
Eh, a cikin jakanta.
A jikinta ɗin akwai kuɗi da kuka ɗan samu kaɗan ko?
Eh, akwai kuɗi ₦5,000.
Ya kuka yi da su?
Kuɗin sun na ba wannan ne Isa, wannan Hassan da Arziku. Sai Isa ya ce to shi tun da kuɗin ba su da yawa, shi zai haƙura, matsayin shi na babba, shi ya haƙura.
Da
Sai Isa, ai wannan Hassan da Arziku sai suka raba kuɗin.
Da kika je kika ɗauko ATM card ɗinta, nawa kuka cire a ciki?
Ba mu cire ko sisi ba.
To me ya faru?
Na je gidanta, na buɗe, sai na ɗauko wannan ATM card ɗin, sai na yi bincike cikin kayanta, sai na ga ATM card ɗin. Sai na je, da na je banki na zira shi zan cire kuɗi, sai ya nuna mun PIN ɗin ba daidai ba ne. Sai na shiga banki, sai na ce to gashi gashi zan cire, zan yi withdrawing ɗin kuɗi, amma PIN ɗin ya ƙi. Sai na bashi, sai na ba abin nan customer care, na ce su duba mu. Sai duba mu, sai ce gaskiya ba inda za a yi ya bani PIN tunda ATM card ɗin ba nawa ba ne, amma in je in yi affidavit. Idan na affidavit na dawo, sai su bani kuɗin da yake cikin account. Shine sai na je na yi affidavit. To da na je na affidavit, ATM card ɗin duk yana nan jikina. Sai na koma, sai na ƙara shigan wani banki, Jaiz Bank, zan cire kuɗin. Sai na zura ATM card, zan ƙara danna in ga ko ɗazu ko mistake ne na yi. Duka su bai nuna ba. Sai bankin sai ya haɗe ATM card ɗin. Da banki ya haɗe ATM card ɗin, shikenan. Sai na je High Court na Maitama, sai na je za mu affidavit. An fara dai komai da komai. To daga da na je sau ɗaya na karɓi wannan takardar, ban ƙara komawa ba.
Bayan wannan, a iyayenta da suka zo su yi mana bayani cewa diyarsu tana saye ne da sayarwa na atamfa. Ya kika yi da kayan atamfan da kika kwashe?
Da motan ta da na ɗauka, da na ɗauki motanta, na je na shirya kayan da suke ciki, su atamfofin da shaddan, duk na sayar da su. Guda uku ne atamfofin, guda biyu ne kai ya rage, na ɗinka su, sauran kuma sai da su na yi. Sai motanta, na ba da motanta, an canja fenti, an yi mun plate number, duka gaba ɗaya.
Wane ne ya sake miki fentin motar nan?
Wani Jamilu, sunan shi Jamilu.
Me ya sana'a shi?
Yana fentin motoci ne.
Ya sake miki ita? Da kin ce mana a jawabinki custom color ne, wani kala aka canza ta?
Custom Color ne yanzu nan, color ne da aka sa mai, ba zan iya sanin sunan color ba.
Wane ne ya miki takardun mota da namba?
Sunan shi wannan Abubakar Bala.
Kuma a bayaninki kin sadda motar, nawa kika sadda ita?
An saida motar, na saida ta ₦350,000.
Da wani takarda?
Eh to, da takardan plate number nata.
Wanda aka yi miki sabo?
Eh, wanda aka yi min sabo.
Bayan wannan bayani da kika yi mana, kin bayan mun kama ki, bincikenmu ya sa kin kai mu har wurin da kuka kashe ta.
Ƙwarai.
Haka ne?
Haka ne, gaskiya aka yi.
To.
A gaskiya faruwan al'amarin nan, abun ya bani mamaki sosai matuƙa.
Ina jin ki.
Abun ya bani mamaki matuƙa ta yanda abun ya faru, yanda ba wanda ya sani, mu huɗu ne kawai muka sani, sai Ubangijinmu wanda ya halicce mu. Amma faruwar wannan abun sai na ga komi, duk abin da ya faru da atamfofin da na sayar da motan da aka je aka sayar, aka yi plate number, aka yi fenti, gaba ɗaya duk hukuma kun san komai, binciken ku ya nuna muku komi da komai. Sai abun yana bani mamaki. Da kuma mamaki na biyu, yanda na gudu na tafi Kano, aka je aka kama ni a Kano. Ina zaune bakin hanya sai na ji ana cewa ga yarinyar nan da muke nema. Sai na dinga cewa me na yi, me na yi? Sai suka ce mun zaki ci ubanki, ai zaki san me kika yi. Shine suka ce shiga mota. Sai na hau mota. Irin muna zaune wani lokacin ba zan iya gane ko waye ba ne. Yawan kamun ma dai shekin zaki tuna abin da kika yi, nace a ba zan tuna ba.
To Bayan wannan abin da kika yi ɗin nan, kina wani don yarinya yanzu kin kashe ta, ba ta da rai, ta tafi ta bar tsohuwarta da yara biyu. Ba ki da wani bayani da za ki iya yi akan wannan abu?
Gaskiya akan wannan abun sai dai in ce su yi haƙuri su yafe mu, sannan kuma Allah ya yafe mu, amma su yi haƙuri har ga Allah wannan abin da ya faru gaskiya na yi musu ɓarna. Na bar yara ba uwa, ga mamanta dama ita ce cinsu, ita ce cansu, ita ke musu komai, yanzu gashi babu ita. Gaskiya na musu ɓarna.
Yanzu dai za mu ci gaba da bincikenmu. Idan muna son wani ƙarin bayani sai ki mana, kuma ki taimaka mu binciken nan don mu samu mu kai ƙarshen shi.
To gaskiya na ƙarshe ina da magana.